Kuma abin bakin ciki shine sai ka ji wani yana ce maka ai abin da ya kamata shine a koma a karantar da tauhidi. Ana kashe mutane zaka ce a karantar da tauhidi, a daina cewa kar a kashe mutane. To kaga sako ne wannan a dunkule na cewa kana goyon bayar da zubar da jini, kana ɓoye wannan a jikin karatun addini da kake kiran shi tauhidi. Ba za mu iya yin karatu irin na Saudi Arabia ba. A Najeriya yanzu babu kunya, babu amana, babu tausayi, babu kyaliya, babu yafiya. Ana ta ƙoƙarin a dawo da mutane kan saiti, sai ka ce a koma a yi karatu irin na Saudi Arabia.
Cewa kai da zaman lafiya da arziki da kwanciyar hankali da nutsuwa da wadata da yalwa da duk wani abu da ɗan adam yake buƙata a rayuwarsa ta duniya ba zai samu ba sai da tauhidi. Nura Khalid, bari karanto ma wannan aya. Allah subhanahu wata'ala yake cewa cikin suratul Nur, kaga sunan ka Nura kuma. Allah ta'ala ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Nura Khalid, bari bi ka daki ɗakin fassara ma ayan nan. Anitse zan fassara ma ayar harafi harafi, kalma kalma. Allah ta'ala ya ce wa'ada Allahu allazina amanu minkum. Ubangiji subhanahu wata'ala yayi alkawari ga waɗanda suka yi imani daga cikin ku, la yastakhlifannahum fil ardi. Allah subhanahu wata'ala zai shimfiɗa musu rayuwa da tabbatuwa da tsayuwa a doron ƙasa. Tsayuwa a doron ƙasa kuma ba ta samuwa sai da arziki da wadata, sai da kwanciyar hankali da zaman lafiya, kamar yadda ayar za ta faɗa. At-tamkinu fil ardi la yakunu illa bil amn war rizq. Ba a samun wato tabbatuwa da tsayuwa a doron ƙasa sai an samu kwanciyar hankali, sai an samu yalwataccen arziki. To Allah ya yi alkawarin cewa waɗannan waɗanda suka yi imani Allah zai ba su tsayuwa da tabbatuwa a doron ƙasa. Ta wace hanya? Allah ta'ala ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qabli. Kama yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da tsayuwa da tabbatuwa ga waɗanda suka gabace, to su ma waɗannan na yanzu Allah ta'ala ya nemi musu alkawarin tabbatuwa da tsayuwa, to amma da sharuɗa. Nura Khalid, bari ka ji sharuɗan samun yalwataccen arziki da dawwamamman zaman lafiya da nutsuwa da kwanciyar hankali. Bari ka ji, Allah ta'ala ya faɗe su cikin littafin sa mai tsarki. Na san jahilci ne ya jefa ka cikin wannan magana da kai ta kafirci, amma ina so idan wannan nasiha ta zo kunnanka ka tsaya ka saurare ta da kunnan basira. Idan ka gama ka zo ka bayyana wa duniya gabaki ɗaya, duniyar musulunci, ka ce ka yi magana ta ridda ta kafirci, amma ka tuba, ka janye, ka gane cewa maganar da kai tsagwarar ridda ce daga addinin ce, amma ka tuba. Ina fata muna fahimta. Mu je kan wannan aya. Na fassara maka jumla biyu cikin ayar. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Sai Allah ta'ala ya ce wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum. Sannan kuma Allah yayi musu alkawari sai ya kafa musu wannan addini da ya yadda da shi gare su, addinin musulunci. Ba suna ta yin hijira daga Makka zuwa Madina sun rasa inda za su kafa addinin ya kafu ba. To Allah yayi musu alkawari sai ya ba su dama sun kafa wannan addini nasu na musulunci, ya kafa a doran ƙasa, ya gagari duk wani abin halitta. Allah ya musu wannan alkawari, wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum. Sai Allah ta'ala ya ce wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Nura Khalid, sai Allah ta'ala ya ce kuma Allah yayi musu alkawarin sai ya canja musu daga halin da suke ciki na tsoro da rashin kwanciyar hankali da rashin nutsuwa da rashin zaman lafiya da ake fama da shi. Allah yayi alkawarin zai canja musu daga rashin zaman lafiya zuwa zaman lafiya da nutsuwa da kwanciyar hankali. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. To kaji Nura Khalid, to bari ka ji, tunda dai kaji cewa Allah ta'ala yayi alkawarin zai samar musu daga rashin zaman lafiya zuwa zaman lafiya, daga rashin tsaro zuwa samar da tsaro. To bari ka ji wanne sharadi Allah ya nema daga gare su dan Allah ya wanzar musu da waɗannan alƙawarurruka da ya musu. Waɗannan alƙawarurruka ne Allah ya wa muminai. To bari ka ji sharadin da ya gindaya musu cewa in dai suka yi wannan to Allah zai cika musu waɗannan alƙawarurruka. Allah ta'ala ya ce wala yumakkinanna lahum dinahum allazi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan. Allah zai canja musu daga yanayin rashin tsaro zuwa ga yanayin tsaro da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Sai Allah ya ce mi ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Nura Khalid, Digital Imam. To kaji inda abin yake. Abin da kake kyama ɗin nan Allah ne ya faɗa. Ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. Abin da ya bata maka rai, abin da ya baka takaici, Allah ne ya faɗa. Kuma wannan abin da ya baka takaici shine sharadin da Allah ya gindaya dan samar da zaman lafiya, dan wanzar da kwanciyar hankali, dan samar da arziki da wadata. Wannan shine sharadin da dama Allah ya gindaya. Ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. Shi yasa na ga maka, Nura Khalid, na rantse maka da girman Allah, idan baka fito ka tuba ba akan wannan magana da kai ta ridda, ta kafirci daga addinin musulunci, idan ka kuskura bayan wannan faɗakarwa da aka yi maka da ayoyin Alkur'ani da dalilai da hujjoji baka canja ba, to babu shakka daga wannan lokacin kuma duk hukuncin da shari'ar musulunci ta tanada za a san. Kun fahimci wannan? Bayan an faɗakar da kai, an tunatar da kai, an ja kunnanka, idan ka doge akan wannan kafirci da kai, wai kana raba tsakanin abubuwan da Allah ya kulla alaka tsakanin shirka, daina shirka da tsaida tauhidi da kuma samuwar zaman lafiya, ba Allah ne kulla alaka tsakanin su ba cikin ayan nan? Ba Allah ne kulla alaka tsakanin su ba? Ya za a yi kai kuma ka zo ka raba tsakanin abin da Allah ya kulla alaka tsakanin su? Abubuwa biyu gashi Allah ya kulla alaka tsakanin su, ka zo ka raba tsakanin su. Bari dai ku ji abin da yake.
Kuma abin bakin ciki shine sai ka ji wani yana cewa
Wallahi wannan magana taka ita ce abin bakin ciki. Wannan magana taka ita ce abin bakin ciki. Wannan ita ce abin bakin ciki.
Shine a koma a karantar da tauhidi.
To a koma a karantar da tauhidi, wannan shine abun bakin ciki da takaici. A koma a karantar da tauhidi, wannan shine abun bakin ciki da takaici. To bari mu ji.
Ana kashe mutane zaka je a karantar da tauhidi.
Ana kashe mutane zaka ce a karantar da tauhidi? Ana kashe mutane zaka ce a karantar da tauhidi? To Nura Khalid, Digital Imam, abin da nake so in gaya maka shine, kaji ai na kawo maka aya cikin Suratul Nur wacce ta nuna cewa Allah subhanahu wataala ya kulla alaka tsakanin karantar da tauhidi da kuma zaman lafiya. Allah bai kulla alaka tsakanin su ba? Nura Khalid, Allah ya kulla alaka tsakanin su ko bai kulla ba? Allah ya kulla alaka tsakanin samuwar zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma wato kaɗaita Allah subhanahu wataala da ibada. Allah ne ya kulla alaka tsakanin abubuwan guda biyun. Allah ya ce idan ana son zaman lafiya, idan ana son kwanciyar hankali, idan ana son a daina kashe-kashe, a daina zub da jinin musulmi ko kuma jinin yan arewa ko jinin tarakan Najeriya kamar yadda kake faɗa, to ga sharaɗin da Allah ya gindaya: ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. Dan haka Nura Khalid, baka da zabi. Wannan abu da yake baka takaici, ko ka ki ko ka so, sai ka dawo kansa. Allah ya ce maka sai ka dawo kansa. Inda kana son a samu zaman lafiya, to Allah ya ce ma ba zaman lafiya, ba arziki, ba za a daina kashe musulmi ba sai an dawo an kira mutane zuwa ga tauhidi, an ce su daina shi. Nura Khalid, ya akai kai wa kanka rawanin malinta ba tare da ka karanta littafin Allah subhanahu wata'ala ka fahimci ayoyin Alqur'ani ba? A ina ka zama malami? Waye mai da kai malami? A ina kai karatu? Gaban wani malami ka tsuguna na musulunci ya karantar da kai addini? Waye baka hurumin malinta? Ya akai wannan ƙasa tamu duk inda aka samu dan tasha daga tasha sai a ɗauko shi a mai da shi malami a masallaci? Ya akai a wannan ƙasa tamu ta Najeriya kaɗai ake mana irin wannan? Ya akai ake mana irin wannan cin kashi? Ya akai ake ɗebo ƴan tasha ake mai da su malamai, kuma ba a haka sai a wannan ƙasa tamu ta Najeriya? Nura Khalid, idan ka ga malami yana magana da sunan addinin musulunci ya baka sha'awa, kana so kai ma kai magana da sunan addinin musulunci, to sai ka je ka tsuguna ka yi karatu. Ba kawai kana ɗan iska ɗan tasha sai ka zo ka fara abin nan ba, sai ka ce zaka zo ka karantar ba. Ba haka ake yi. In ka ce zaka yi haka, zaka jefa kanka cikin ramin da ba za ka iya fita ba. Kuma wannan shine abin da ya faru. Yanzu ka jefa kanka cikin magana ta ridda, ka jefa kanka cikin ƙaryata Allah, ka jefa kanka cikin ƙaryata ayoyin Allah. Da ya zaka fita? Da ya zaka iya fitar da kanka daga wannan? Da ya zaka iya fitar da kanka daga wannan? Ina fata muna fahimta. Dan haka Nura Khalid, Digital Imam, ina faɗakar da kai, ina jan kunnen ka, ina maka gargaɗi ba dan maslaha ta ba, dan maslahar ka. Domin wannan nasiha ce nake maka dan ka kiyaye addinin ka. Zo ka tuba daga wannan ridda da kai, ka bayyana wa al'umma cewa wallahi abin da na faɗa kafirci. Ayoyin Alqur'ani sun ba da shaidar cewa maganar da na yi ridda ce, amma na tuba, na janye ta, na gane cewa kafirci. Ina fata muna fahimta. Wannan shine kadai zai fitar da kai tsakaninka da Allah. Mu ba mu za mu yi ma hisabi. Mu abin da yake wajibi akan mu shine duk lokacin da aka samu dan tasha ya fito, to abin da yake wajibi akan mu mu rafke shi. Ba fa da hannu za mu rafke, a'a, za mu sa ayoyin Alqur'ani da hadisan manzon Allah mai masa mummunan rafka ta yanda za a gane dan tasha ne bai da alaka da addini. Ina fata muna fahimta. To wannan mu shine aikin mu, amma hisabin ka wannan Allah ne zai ma hisabi, Allah ne zai tambaye ka kan ayyukanka, amma mu ba ruwan mu. Allah ba zai tambaye mu kan ayyukanka ba. Dan haka mu abin da yake kanmu shine kawai mu gaya maka, Nura Khalid. Dan haka wannan magana da ka faɗa cewa wai ana kashe mutane za a ce ka karantar da tauhidi, to Nura Khalid, wai me ya kashe mutane ne? Wai me ya kashe mutane? Kashe mutane ba bala'i ba ne? Kashe mutane ba musiba bace Allah yake saukarwa? Kashe mutane yana cikin bala'i ko baya cikin bala'i? Yana cikin musibu ko baya cikin musibu? To me Allah yake akan musibun da suke samun al'ummar mu? Ba Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum ba wa ya'fu an kaseer? Ba Allah ya ce duk wata musiba da za ta same ku, duk wani bala'i da zai sauka akan ku, bima kasabat aydikum, a sanadiyar ayyukanku da zunubanku ba ne? Ba haka Allah ya ce ba? Ba haka Allah ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas? Duk abin nan da yake faruwa a Najeriya ba a sanadiyar ayyukanmu ba ne da zunubanmu da saban Allah? Ba akan wannan ba ne bala'in da yake samu yake samu?
Samu ba akan wannan ba ne duk kisan da ake yi, ake duk bala'in da ya same mu na yunwa da talauci da kisa da fatara da tashin farashi da duk abin da ake faɗa da azzaluman shugabanni, duk ba akan abin da muke yi ba ne na saban Allah? Ba akan wannan ba ne Allah ya saukar mana da bala'i? To idan akan saban Allah mu ne bala'i yake samu mu, in ka yadda da wannan ke Nura Khalid, idan ka yi imani da wannan, ka yadda da shi, baka ƙaryata wannan ba. In ka ƙaryata waɗannan ayoyin, wannan shi ma wani kaso ne na uku na kafirci da ka faɗa. Idan kuma ka yarda da waɗannan ayoyin cewa abin da yake samun musulmi na bala'i da musiba da tashin hankali a sanadiyar zunubansa, a sanadiyar ayyukansa, in ka yarda da wannan, to abin da zan sanar da kai na gaba shine, me yasa ba za ka zo ka tunatar da al'ummar mu cewa ga daga inda wannan musiba ta samo asali ba? Ai idan ka hau kan mimbari, ai da talakan Najeriya za ka yi magana, ai da musulmin Najeriya za ka yi magana, ka ce musu kisan da ake muku ba sakacin gwamnati ba ne. Wannan gwamnati, ba mu ce gwamnati ba ta kuskure ba, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tanada mana hanyar da ake bi wajen yi wa shugabanni nasiha. Ita ma in baka yarda da ita ba, za mu zauna mu tattauna da kai in ka yarda. Abuja ba nisa, yanzu muna Kaduna, za mu iya karasowa har Abuja. Ina fata muna fahimta. Da haka za mu iya tattaunawa da kai akan wannan gabar, ga yanda Allah ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya mana bayani yanda ake shugabanni nasiha. Idza manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man arada an yansaha li dhi sultan fala yubdihi alaniyatan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda yake so zai wa shugaba nasiha, ba a ce shugaba baya kuskure, zai yi kuskure, amma ba wannan hanyar taka Nura Khalid, ba ta ita ne ake wa shugaba nasiha ba. In zaka yi shugaba nasiha, ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tanadar maka, shine zaka keɓanta da shi kai masa nasiha idan hakan ya samu. Idan hakan bai samu ba kuma, Allah bai dora ma ba. Idan wannan bai sallama. Nura Khalid, hadisi cikin Bukhari da Muslim daga Mu'az ibn Jabal, Allah ya kara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tura shi Yaman, me ya ce masa? Ya Mu'az, innaka ta'ti qauman ahla kitab, falyakun awwala ma tad'uhum ilai ila an yuwahhid. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zai tura Mu'az ibn Jabal, to kaga wannan ba Saudiya ba ne, kaga wannan ba magana ce ta Saudiya ba, magana ce ta Bukhari da Muslim. Dan haka in zaka yi iskancin ka, ka san inda zaka yi, muna kallon ka. Wannan ana maganar Bukhari da Muslim, ana maganar cewa manzon Allah ya ce, kana so ka siyasantar da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tauhidin ne zaka ba wata kasa? Tauhidin da yake addinin Allah da za a yi shi a kan duniya baki ɗaya, shi zaka jingina wata kasa? Gashi nan cikin littafin Allah, gashi Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa hunafa lillahi ghayra mushrikina bih wa man yushrik billahi faka'annama kharra min as-sama fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Ga ayoyin Alqur'ani kuma zaka ɗauka kamar da tauhidin na Saudiya ne, ga cikin littafin Allah. Wato tauhidin na wata kasa ne, kai ba naka ba ne, kai dan Najeriya ne dan iska, baka da alaka da tauhidi ko? Tauhidin na Saudiya ne ko? A shi din wai shi dan Najeriya ne, ni ba dan Najeriya ne ke zagi, shi dan Najeriya ne dan iska, shi ba alba shi wansa da tauhidi, tauhidin na yan Saudiya ne, shi ba za mu iya yin abin da Saudi Arabia take. To wannan ba Saudi Arabia ba ce, maganar Allah ce da maganar manzon Allah, ka gane? Da haka kada ka sake jingina tauhidi zuwa ga wata kasa, ka jingina tauhidi zuwa ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka Mu'adh ibn Jabal, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa falyakun awwala ma tad'uhum ilai me ila an yuwahhidu Allah, ko kuma shahadatu an la ilaha illa. Abu na farko idan ka je ka same su ka fara karantar da su wannan abu shine me? Ka karantar da su tauhidi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce masa to in kuma kaga ana rikici ana zub da jini to ka dan jinkirtar da tauhidin, to ka fara magana da gwamnati. Duk halin da ka same su a ciki ka karantar da su tauhidi. Wannan shi falyakun awwala ma tad'uhum ilai ila an yuwahhidullah. Idan ka same su a yunwace ka karantar da su tauhidi, a koshe ka karantar da su tauhidi, suna zaune lafiya ka karantar da su tauhidi, ba zaman lafiya ana rikici ana yaki ka karantar da su tauhidi, suna tsaye suna zaune ka karantar da su tauhidi, duk halin da ka same su a ciki ka karantar da su tauhidi. Falyakun awwala ma tad'uhum ila an yuwahhidullah. To wannan shine Saudi Arabia, ai kai ne Arabia din. To bari dai mu yi haƙuri mu karasa.
A Najeriya yanzu babu kunya, babu amana, babu tausayi, babu kyaliya, babu yafiya.
Yake cewa a Najeriya yanzu babu amana, babu waye, babu kunya, ba tausayi. Me kyaliya ne dai ban san wani abu da Hausa kyaliya ba. To ai shine to shikenan, babu kyaliya, babu kyaliya, babu tausayi. To sai ai masa afuwa tunda mai yiwa ba Bahaushe. Babu kyaliya, babu tausayi, babu abin nan ko? To tunda wai babu tausayi, babu amana, babu kunya, to dan haka sai a jingine tauhidi a gefe, sai an kunya da tausayi da kuma da kyaliya. Idan ba koyi waɗannan ba to ba za a fara tauhidi. Kun ga shi aka san hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi a wajen sa falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shine kyaliya da kunya da kuma amana. Shi a wajen sa falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi ruqan amana da kyaliya da kunya da tausayi da sauransu. Gabaki dai shi aka san hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine fahimtar sa, a fara jin kunya, a fara kyaliya, a abin. To ai da ka duba tarihin annabawa, kuma bari ku ji wata magana da nan gaba, da ya duba tarihin annabawa, ai lokacin da annabawa suka zo menene ba a yi na salon duk wani saban Allah a duniya? A jahiliya wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a lokacin, me ba a yi na saban Allah? Me ba a yi? Ana shan giya, ana zina, Ana cin riba, ana kisan kai, ana zub da jini, ana caca, ana duk wani iskanci na duniya, ba wanda ba a yi. To da manzo Allah ya zo ya ce sai sun fara jin kunya, sun fara riƙon amana, ko sun fara me ya fara musu da shi? Tauhidi. To shi kuma Nura Khalid sai an fara da riƙon amana da ka fara jin kunya, sannan sai ka karanci tauhidi. Dan girman Allah, ka ji tsoron Allah, ka ajiye duk wannan abu da aka dora maka na karantarwa, ka janye, ka rubuta cewa ka janye hannunka daga tsugunawa da karantarwar da cewa zaka karantar da wani addini. Ka ce na janye waɗannan abubuwa, na gane cewa ni cikakken jaki ne a addini. Ka faɗi wannan magana, ka rubuta ta, ka ce ka janye wannan, ka koma kai karatu, daga baya sai ka zo kai abin da zaka. Ina fata muna fahimta. Wannan shawara ce nake ba kan kaga dan maka ɗauka.
Ana ta ƙoƙarin a dawo da mutane kan saiti, sai ka ce a koma a yi karatu irin na Saudi Arabia. Saudi Arabia su ba su da matsalar da muke da ita ta tsaro.
To Saudi Arabia ba su da matsalar da muke da ita ta tsaro, ta rashin zaman lafiya. To mushrikan da suka yi zamani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, su ba Saudi Arabia sunan su. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, akwai matsalar tsaro ko ba matsalar tsaro? To wacce aka fara magancewa, tauhidi da shirka ko matsalar tsaro? Nura Khalid, ka fahimci amsar abin da kake faɗa? Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, me ya fara magancewa, matsalar tsaro ko kuma matsalar shirka da kafirci?
Ba su da masu ɗauke da bindiga suna kashe mutane.
Idan a Saudiya babu, a zamanin jahiliya babu masu ɗauke da makami suna kashe mutane lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira zuwa ga tauhid? Na'am, wa kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum wa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Kun kasance makiyan juna, kuna yaƙi, akwai saɓani mai tsanani tsakanin, sai Allah ta'ala ya zo ya sa imani da tauhidi ya maida ku 'yan uwa. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana fa'alafa baina qulubikum. Allah ya haɗa tsakanin zukatanku ya maida ku 'yan uwa da tauhidi da imani. Tauhidi da imani duk sai ya magance waɗancan abubuwa da suka gabata.
Daka dole ne mu bi tsari irin na saukar Alkur'ani.
Wai zai bi tsari irin na saukar Alqur'ani. Wane ne tsari na saukar Alqur'ani? Kunya da kyaliya da amana da me ya ce kuma? Da tausayi. Alqur'ani ya ce a fara jin kunya da kyaliya da yafiya da tausayi, daga nan kuma sai a zo daga baya ai tauhidi. Da Allah ka jawo mana ayar da ta faɗa haka. Muna haɗa ka da girman Allah, mun baka nan da wata ɗaya. Dan Allah ka kawo mana ayar da ta ce a fara tausayi da jin kunya da kyaliya, daga nan kuma sai a zo a karantar da mutane tauhidi. Bayan an koya musu kunya, an koya musu kyaliya, an koya musu tausayi, an koya musu sauran abubuwa. Bayan an koya wa mutane waɗannan abubuwa, to daga baya kuma sai a zo a koya musu tauhidi.